Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji matakin da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ɗauka da kuma sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya ɗauka game da hatsarin 'yan wasa daga jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Mai martaba sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya dakatar da ziyarar aiki saboda rasuwar mutum 22 a hatsarin mota sakamakon wani mummunan itila'i da ya auku a garin Daka Tsalle a kan hanyar shigowa cikin Kano, inda mutum 22 suka rasa rayukansu sakamakon hatsarin mota mai tsanani. Sakamakon wannan babban rashi, mai martaba Sarki Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ya dakatar da duk wasu ayyukan ziyarar aiki da yake kaiwa birnin Abuja, ciki har da halartar taron taya murnan tsohon ministan Rotimi Amaechi wadda ya cika shekara 60 a duniya. Gwamnatin jihar Kano ta ayyana ranar 2 ga watan Yuni na 2025 a matsayin ranar hutu domin alhinin mutuwar wasu 'yan wasan Kano guda 22 da suka rasu cikin wani mummunan haɗari. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, inda ya bayyana cewa gwamnati ta ɗauki wannan mataki ne domin baiwa al'ummar damar nuna alhini tare da yi wa mamatan addu'a. A cewar gwamna Abba Kabir Yusuf, ya bayyana rashin a matsayin babban rashi ba kawai ga dangin mamatan ba, har ma da ɗaukacin al'umman jihar Kano da kuma Najeriya baki ɗaya, duba da irin rawar da 'yan wasan suke takawa a fagen wasanni da haɗin kan jama'a. Gwamnan Kano ya yi kira ga jama'a da su yi amfani da wannan rana wajen yin addu'o'i domin neman rahama ga mamatan, tare da jaddada kudirin da na inganta harkokin sufuri da ke kare rayukan 'yan ƙasa. Haka zalika, gwamnatin jihar ta sanar da bayar da tallafi kuɗi har naira miliyan 1 ga kowane daga cikin iyalan 'yan wasan 22 da suka rasa rayukansu a wani mummunan haɗarin mota yayin dawowarsu daga gasa ta ƙasa da aka gudanar a Abeokuta a jihar Ogun. Hakan kuma gwamnati za ta samar da kayan abinci da sauran kayayyakin tallafi don taimakawa iyalan marasa sa'a wajen rage musu raɗaɗin wannan babban rashi. Mataimakin gwamnan jihar Kano Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ne ya bayyana haka a yammacin ranar Asabar yayin wata tattaunawa da ya yi da gidan rediyon Hikima, inda ya yi magana a madadin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Comrade Gwarzo ya ce wannan mataki na daga cikin jajircewar gwamnati na nunawa kulawa da al'umman jihar, musamman lokuta da suka shafi buƙatar tallafi da tausayi. Ya kara da cewa gwamnati tana aiki cikin alhini tare da iyalan waɗanda suka rasa rayukansu, tare da addu'a Allah ya gafarta musu ya kuma baiwa iyalansu hakurin juriyan wannan babban rashi. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.